Ya kamata idan mawaƙi ya faɗi wata kalma, ya kamata kai da shi ku zauna ka ce me kake nufi a guri kaza, ya fahimtar da kai. Idan bai fahimtar da kai ba, to zai ka ɗauki duk matakin da za ka ɗauka. Ma'aiki Saida Amina, gaishe ki Nana, wallahi kin fi kowa. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A cikin ƙasiduna wadda ba zan taɓa manta da ita ba, ita ce Ummul Ma'aiki. Insha Allah. Bismillahir rahmanir rahim. Ummul Ma'aiki Saida Amina, gaishe ki Nana, wallahi kin fi kowa. Ita ce kaɗai aka ba ta ciki na gata, Annabi Muhammadu uban duk masu bauta. Saida Aminatu ta ce ita naƙudarta ba ta sha wuya ba kamar kowace mata, ita farin ciki ne da nishaɗi ke tahowa. Wata in ta ɗau cikin sai kaga ta jigata, wata ma da daddare ta ce ma gorubarta, wata ko ta ce rama ko kuma zogalanta, wata in ta tashi tsire za ta ce a bata, kuma in ka kawo ta ce ma ba ta sowa. Abin da ya sa Saidi Malam Kabiru Ɗan Dogarai mutum ne wanda ba shi da girman kai, sannan kowa nasa ne, manya da yara, wanda insha Allahu idan ka je gurinsa za ku yi ma'amala ta kirki. To shi sa ƙasidinsa kuma sukan ratsa zuciya. To shi ne gaskiya ya fi kwanta min a cikin zuciyata. Da ban zama mawaƙi ba kuma mai yabon Manzon Allah, to da zan zama mai sauraron masu yabon Manzon Allah da kuma karatun Alƙur'ani. Abin da ya fi bani haushi, irin waɗanda suke gaya wa Manzon Allah magana, wanda idan suka zo misali wajen magana ba su san wane ne shi ba, za su faɗi magana kai tsaye, ko kuma ka ce mutum, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne, amma fa ba kamar mu ba. To wasu kuma suna ɗaukar wannan magana zai su ga yanda kake mutum, to shi ma haka yake. Abin da ya fi faranta mini rai shine in ji ana yabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eh, gaskiya a kwanakin baya, ko in ce ƙasiduna na farko-farko suna da tsayi, kuma ana gaya min cewar ana daɗewa ana jin su. Gaskiya ne, ba ɗaya ba ma ba biyu ba. A shawara da zan yi ga 'yan uwa sha'irai shine, dan Allah, dan Annabi, kowa ya kalli girman Allah. Babu ruwanka da aƙidar wani ko kuma wani ya yi wani abu ka zo kai ta challenging ɗin shi. Ya kamata idan mawaƙi ya faɗi wata kalma, ya kamata kai da shi ku zauna ka ce me kake nufi a guri kaza, ya fahimtar da kai. Idan bai fahimtar da kai ba, To zai ka ɗauki duk matakin da za ka ɗauka. Amma shawarar da zan ba ita ce, ba wanda yake iya gyara wani sai Allah. Ka yi kira saboda Allah, idan Allah ya shiryar da mutum, to fa ni'ima, alhamdulillah. Idan kun bai shiru, ba zagi, ba tsangwama, ka rabu da shi, ka kama abin da ya fi maka. Gatan kowa arzikinka ake ci, ba dan kai ba, ba za mu san Allah ba. Shaiɗan daga aljanna Rabbi ya ƙi kula shi, an ce ya yi sujjada ga Adamu gatan shi, dan annaba Adamu haske ne a jikin shi, hasken Mahamudu kamar sa Allah bai ba. Sai ya yi girman kai ya ƙi Rabbi ya ƙi shi, hakanan aka cillo shi duniya ta riƙe shi. Da yawa a cikin duniyar aikinsa ake shi, saɓan Rabbani Allah ba zai ƙyale ba. Sayyidil anbiya'i, Sayyidil anbiya'i, kowa ya barka tilas ya koka. Wai yabo nake yi ga wanda ka so, kake so a so shi, gashi ni ba sani, ba ilimi ba, ya zan na san shi, faɗarsa sai masana, su ma har yau sun gaza su san shi. Allahu ka yi lamuni, ka yarda na so shi kuma sa na gan shi. Allahu ka tausayan na dinga ganin sa sakar na koka. Har yanzu na yi, dan nakan gwada sau biyu, in na je na yi ƙasiduna kuma na yi na Malam Kabiru Ɗan Dogarai. Duk da dai yanzu gaskiya ba muryar, da ne dai idan muna yi ɗin akwai muryar ya sai idan Allah ya hore. To sai dai kawai dai a yi haƙuri da abin da za a ji. Mahalicin sammai, ni kai na fara sakowa, a farkon yaban nan da zan yi ma'ana ba abin yabawa, mai kau da bala'i da musiba abin girmamawa, shi ne mai ceton halittu kowa da kowa, wanda ba dan shi ba da. Da zan koma shekaru 15 a baya, babu abin da zan ba muhimmanci illa ilimi. Neman ilimi, in shiga bagatatan wajen neman shi ba don komai ba saboda ruɗanin da muka shiga ciki a yau a cikin wannan duniya na malamai. Wannan ya zo ya buga ka ta nan ka kaɗa nan, wannan ya zo ya buge ka ta nan kaɗa ta nan. Wanda har gobe kuma ana dai ƙoƙarin a ga ina ne gaskiyar wanda za a bi. Gaskiya ne, akwai a kan yabon ne. Akwai wani lokacin da wani ya zo yake min tambaya akan yabo, lokacin ina kan yabon, ina yin halifancin Malam Kabiru Ɗan Dogarai. To maganar da ya zo yake ce min, ya kamata idan ina son in ɗaukaka ko kuma in samu wani abu na kamar farin jini na mutane, in riƙa shaye-shaye, ina shan wiwi. Na ce wa iyazu billah, a harkar yabon Manzon Allah kuma sai na yi shaye-shaye sannan zan samu wannan abun, ko kuma a cikin yabon Manzon Allah, in bar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, in ɗauki wani abu guda ɗaya sai in Waƙe shi, to shi ma wannan zan samu ɗaukaka. Ce to in har sai na yi wannan abin ne zan samu ɗaukaka, na ce ba na so a batta. Wannan shine abin da dai ya tsaya min a rai akan tambayar. Ƙasidar da za mu rufe da ita, ita ce: Tausaya mini na yo kusantuwa, murfin idaniya ya kasa buɗuwa, hawaye ne ke zuba kullum tamkar ruwa, wai zato na ko zan ganki na samu nutsuwa, amma sun karanke ya zan farar uwa.